Hanzarta, don Allah, ba mu da lokacin shan ruwa mai sanyaya rai, bari mu fara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawan buƙatun da ke isar mini sun ja hankali na zuwa ga canza ɗan salon labarai daga na masu kisan kai da ta'addanci zuwa wasu nau'ukan labarai, musamman ma labaran da suka shafi duniya ta gaibi, wato labaran firgita. Kuma kun sani sarai, ba zan taɓa bijirewa buƙatunku ba, a wurina, buƙatunku umarni ne. To, a yau, labarinmu zai kasance mai firgitarwa, kuma ba labari ɗaya ba ne. Labarai biyu ne. Ina so in sanar da ku cewa waɗannan labarai ne na gaskiya waɗanda suka faru da mutane kamar ku. Sun je sun bayyana wa Malama Fadima Umar. Ita ma ba ta taɓa gazawa ba wajen rubuta mana su, kuma yanzu ni zan ba ku labarin. Duk godiya ta a gare ta bisa ci gaba da hulɗarta da al'umma da kuma samar mana da kyawawan labarai. Labari na farko ya faru ne a cikin masarautar Saudiya. Wata mata mai suna Zainab ta ruwaito cewa, ina zaune a gidan mahaifina, a lokacin ina kimanin shekara 27. Ni ce babbar 'yar uwa a cikin 'yan uwana mata. Ina aiki, kuma na kasance da aure. Bayan da na rabu da mijina, sai na koma gidan iyayena. Allah ya azurta ni da kyau marar misali, alhamdulillah. Kowa ya shaida hakan, kuma na san Ubangiji na daidai. Amma ina son ƙawa da gayya, kuma ina son kayan kwalliya matuƙa. Ba zan taɓa fita daga ɗakina ba tare da na yi kwalliya ba. Ɗakina shi ne mafi girma a cikin gidan, yana da girman da zai iya zama ƙasusu biyu. Ɗaki na kaina don kwanciya, da kuma wani ɗaki a gefensa inda nake zama tare da 'yan uwana mata mu yi kwalliya tare. Wata lokaci, na fara yin mafarkin da ba a saba gani ba. Duk lokacin da na yi barci, nan take sai in yi mafarki, kuma a ko'ina a cikin mafarkina akwai wani mutum tare da ni, komai irin mafarkin. Ko yana da ban dariya, ko mai kyau, ko mai ban tsoro. Koyaushe ina jin kamar akwai wani da yake kallon mafarkin tare da ni, kuma duk da cewa ba shi da wata rawar takawa a cikin mafarkin, amma ina jin kasancewarsa. Daga baya, lamarin ya ƙara taɓarɓarewa. Duk lokacin da zan kwanta barci, kuma ina tsakanin farkawa da barci, sai in ji kamar akwai wani kwance a gefena a kan gado. Ina jin zafin jikinsa, ko in ji motsinsa, ina jin cewa akwai wani tare da ni. Nan take sai in farka daga barci, ka yi tunani, kuma in koma barci. Lamarin ya ƙara tsananta. Duk lokacin da na farka daga barci, sai in ga alamun kushe-kushe a kan hannuna da kafafuna. Idan na je na faɗa wa uwar Zainab, sai ta ce mini hakan yana faruwa ne saboda damuwa. Amma ni na san ba haka ba ne. Na fara tsoron yin barci matuƙa. Duk lokacin da na yi barci, sai in yi mafarki kamar ina tsaye a cikin banɗaki, ina wanka. Ina rufe idanuna, idan na buɗe su, sai in ga wani mai firgitarwa a gabana yana ƙoƙarin jawo ni zuwa gare shi. Ina ƙoƙarin yin ihu amma ba zan iya ba. Wannan mafarkin ya maimaita min sau da yawa. Bayan haka, lamarin ya ƙara muni. Wannan mutumin sai ya zo ya buge ni daga baya. In faɗi ƙasa a gaban ƙafafunsa, sai kuma alamar fuskarsa ta ɓace tare da iska. Idan ya ɓace, sai in ga wani mafi girma da kuma mafi ban tsoro daga gare shi, shi ma yana ƙoƙarin jawo ni zuwa gare shi. Kuma idan na yi ƙoƙarin yin ihu ko in kare kaina, ba zan iya ba. Sai ya buge ni a kai, in faɗi, ya ɓace tare da iska. Mutumin da ya sisi ni ya fi su biyun girma, fatarsa baƙa ce, kuma idanunsa ja ne suna fitar da wuta. Ya shigo cikin ɗakin kuma yana ƙoƙarin cutar da ni.
Na farka daga barci ina matuƙar tsoro. Ban iya komawa barci ba, kuma ban iya je na faɗa wa uwar Zainab ba. Na jira har safe don in je aiki. Na yi niyyar yin magana da Malama Aisha, wata ma'aikaciya tare da ni, wadda take da shekaru da yawa kuma an santa da bin addini sosai. Nan take na je gare ta na tambaye ta, idan wani yana yi masa mafarkin ban tsoro kuma ba zai iya barci ba, me zai yi? Sai ta bani lambar wata malamar Amina wadda take ba da darussan addini da koyar da Alƙur'ani, kuma tana yin ruƙiyya ta shari'a. Nan take na ɗauki lambar wayarta na kira ta. Gaskiya, tambayar farko da ta yi mini ita ce, "Kina sallah?" Sai na ce mata, "Eh, ina sallah." Sai ta ce, "Kina karanta Alƙur'ani?" Na ce mata, abinda na haɗa a zuciyata kawai, da kuma Suratul Kahf a ranar Juma'a. Sai ta tambaye ni, "Kina jin waƙoƙi?" Na amsa mata da, "Eh." Bayan haka, ta tambaye ni, "Akwai wani a gidan da yake ganin waɗannan abubuwan ban mamaki ban da ke?" Sai na ce mata, "A'a, ni kaɗai ce ke fuskantar su." Daga baya ta tambaye ni, "Akwai wani abu a ɗakin ki?" Ta ce, "Bayan gida yana fuskantar gado?" Na ce mata, "A'a." Sai ta tambaye ni, "Akwai madubai a ɗakin?" Na ce mata, "Eh, akwai madubai biyu." Sai ta ce, "Akwai ɗaya daga cikin maduban a gaban ƙofar bayan gida?" Na ce mata, "Eh, akwai ɗaya daga cikinsu a gaban ƙofar bayan gida." Sai ta ce, "To, akwai wata ayar da aka rataye a ɗakin ki?" Na amsa mata, "Eh, na rataye Ayatul Kursi." Sai ta ce, "Wannan ayar tana nunawa a cikin madubi?" Na amsa mata, "Eh." Kuma gaskiya ban lura da wannan abu ba sai da ta tambaye ni. Bayan haka ta tambaye ni, "Kin yi aure?" Na ce mata, "Na yi aure a baya." Sai ta tambaye ni, "Yaya kike shiryawa kafin ki kwanta barci?" Na amsa mata, "A al'ada, ina wanka, in tsefe gashina, in shafa turare mai kyau, sannan in sa kayan barci." Sai ta amsa mini, "Ina nufin, kina shiryawa kamar yadda matar aure take shiryawa, ko kamar yarinya kawai?" Ma'ana, tana nufin turaren wuta ko irin kayan da matar aure ke sawa. Malamar Amina ta shawarce ni da in rage shirye-shiryen barci, in sa kayan barci na yau da kullum. Kuma ta shawarce ni da kada in shiryawa barci kamar yadda matar aure take shiryawa. Ta ce mini, "Ki shafa ɗan turaren miski kawai ki kwanta." Kuma ta shawarce ni da in karanta Suratul Baƙara tsawon kwanaki 40, tare da ruƙiyya ta shari'a, da kuma shafi ɗaya na Alƙur'ani a kowace rana. Kuma ta shawarce ni da in canza wurin Ayatul Kursiyi wadda aka rataye a gaban madubi. Malamar Amina ta ce min in canza wurin madubin da ke gaban ƙofar bayan gida. Sannan ta ce min, "Allah ne masani. Wannan aljani mai soyayya ne, kuma abin da kike yi na kariya shine abin da yake cutar da shi." Sai Zainab ta ce, a ranar nan, na fara aiwatar da duk abin da ta gaya mini. Da farko, na cire kalkal da aka saba gani, kuma na ci gaba da karanta Alƙur'ani. Lokacin da na kwanta barci, ina tsakanin farkawa da barci, sai na ga ɗakin gaba ɗaya ya ɗaga sama, ya tashi a cikin iska, kuma kamar wuta ce a ƙarƙashinsa. Sai ɗakin ya zama kamar tukunya a kan wuta, yana tafasa saboda zafin da ke ƙarƙashinsa. Sai na farka cikin tsoro da firgici. Bayan wasu ‘yan kwanaki, na yi barci kuma na ga ɗakin yana shawagi a cikin iska, kuma akwai mutane uku baƙaƙe suna shawagi a kusa da mu. Saurinsu ya kasance abin mamaki. Suna ƙoƙarin shiga, Amma ba su samu ba. Daga baya, lamarin ya fara lafawa kaɗan-kaɗan. Mafarkai da alamun da nake gani sun fara ɓacewa, har sai sun ɓace gaba ɗaya kuma komai ya ƙare. Rayuwata ta dawo normal sosai. Sai Zainab ta ce, shawarata daga abin da na gani, ku kula da sallolinku, da addu'o'inku, da kariyar kanku, kuma ku rage ado mara amfani. Kada ku rataya madubai da yawa a cikin gida. Ku tuna da Allah, ku kare kanku, ku karanta addu'o'inku, kuma ku dogara ga Ubangijin talikai. Amma labarinmu na biyu, labarin Sara, wadda waɗannan abubuwa suka faru da ita lokacin da take da shekaru 21. Ta ce, ina zaune tare da uwar Sara da uban Sara da ‘'yan uwana maza da mata a cikin wani babban gida mai faɗi sosai, kuma an raba shi kashi biyu, ɓangaren da muke zaune kuma muke amfani da shi, da kuma ɓangaren da muke karɓar baƙi a ciki. Akwai kuma ɗaki ɗaya wanda babu wanda yake shiga ko kwanciya a ciki. Kuma da wuya wani daga cikinmu ya je ɓangaren na biyu. Babu wanda yake shiga wannan ɓangaren gidan, kuma duk an cika shi da gumaka na kowane irin salo, da kuma madubai na kowane irin girma. Ma'ana, duk inda ka kalla, za ka ga madubi. Kuma wasu daga cikinsu sun kasance manya kamar faɗin bango. Mutane da yawa daga cikin ‘yan uwanmu da abokanmu sun gaya mana cewa yawan madubai da gumaka a cikin gida ba daidai ba ne, amma me za mu yi? Uban Sara yana son tara gumaka, saboda haka bai damu da abin da suke cewa ba, kuma yana cewa, ba komai, ina son gumaka. Menene matsalar saka su a cikin gida? Kuma mu, iyalin, tare da ma'aikata bayan sun yi tafiya, an yi hayar gidan shekaru da yawa, babu wanda yake ziyarta. Sai Sara ta ce, abin da ke da muhimmanci shine a wannan lokacin ban kasance ina sallah ba, ban kasance kusa da Ubangijina ba. Duk abin da nake damu da shi shine abokaina, da fita waje, da waya, da intanet, da waƙoƙi, kuma uban Sara da ‘yan uwana su ne suke sallah a cikin gida. Ni kaɗai ce ban kasance ina sallah tare da su ba. Kuma a koyaushe suna kunna Alƙur'ani a cikin gidan. Amma saboda yanayin aikinsa, uban Sara ya tilasta masa tafiya zuwa wata ƙasa, kuma ya tafi da uwar Sara da dukan ‘yan uwana tare da shi. Ni kaɗai ce na rage a cikin gida saboda karatuna. Akan cewa idan na gama shekarar karatun da nake ciki, zan tafi in same su. Kuma a ranar da suka tafi, lokacin da na kasance ni kaɗai a cikin gidan, na saki jikina kamar yadda suke cewa. Ina sa tufafin da nake so, kuma a kowane lokaci ina shafa kwalliya da rawa a gaban madubai tun da ni kaɗai ce a cikin gidan. Tabbas, na saki jiki. Tabbas, babu sallah, babu Alƙur'ani. Kuma tun lokacin da suka tafi, babu wanda yake kunna Alƙur'ani. Kuma ina rayuwar rayuwata daga ɗakina zuwa ɗakin da aka kulle a ɓangaren na biyu na gidan, ɓangaren da aka keɓe don baƙi. Abin da ke da muhimmanci shine, a wata rana, ina barci a cikin wannan ɗakin bayan tafiyar iyalina. Na yi mafarki cewa ina cikin bayan gida ina wanka. Kuma kwatsam wasu maza biyu suka buɗe labulen bayan gida. Sai na tsorata kuma na yi ƙoƙarin rufe kaina. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce min, ni aljani ne. Kuma a koyaushe ina ganin ki a lokacin da kike barci ba tare da kin sa tufafi yadda ya kamata ba. Kuma yanzu ina son ki sosai, kuma ina son ki zama matata. Sai Sara ta ce, ni tabbas a cikin mafarkin na tsorata kuma na fito daga bayan gida da gudu, shi kuma yana bina. Sai na ga kakar Sara a gabana wadda ta rasu. Nan take na ce mata, ki sisi ni. Akwai maza biyu a bayan gida, kuma na gaya mata abin da ya faru. Sai ta ce min, Ayatul Kursiyi.
Kuma ta bani sanda ta ce min, ki fasa dukan madubai a cikin gidan. Kuma kada ki sake kallon kanki a cikinsu. Kuma haƙiƙa, na fara karanta Ayatul Kursi. Sai na yi mamakin cewa gidan ya girgiza nan take. Na shiga bayan gida don in fasa madubin da ke ciki. Sai na ga mutumin nan ɗaya, wato aljanin da ya bayyana min, yana cikin madubi yana kallo na yadda ya kamata, kuma yana murmushi. Kuma ina ƙoƙarin in fasa madubin amma baya son fashewa da sauƙi. Nan take, na farka daga barci da sauri. Na zauna ina tsoro sosai, idanuna a buɗe. Na juyar, sai na ga wani kwance a gefena a kan gado. Na fito daga kan gado da gudu, na kunna wuta, kuma ban gan shi ba. Ta ci gaba da cewa, ba na so in gaya muku irin tsoron da ya kama ni. Iyalina sun tafi, ni kaɗai ce a cikin gida, kuma duk wannan yana faruwa da ni. Kuma na gaya muku yadda nake jin tsoro. Nan take, na kunna talabijin. Ban iya rufe idanuna ba a duk lokacin. Mafarkai masu ban tsoro suna damuna. Ci gaban labarin Sara, a mafarkina. Na kan ga kaina ina shek yara ko in ɗora su a kan layin dogo in kuma kalli yadda jirgin ƙasa ke tattaka su da niƙa su. Kuma a wasu lokutan nakan yi mafarkin ina mutuwa kuma raina yana fitowa. Sai in ga aljanin da na aura a gabana, a mafarki, yana cewa, zo in tafi da ke jahannama maimakon aljanna. Waɗannan mafarkai masu ban tsoro sun ci gaba da damuna tsawon lokaci. Har ma da tafiya ta zuwa wurin iyalina, mafarkan sun ci gaba. Ina tsoron kwanciya ni kaɗai a ɗaki, kuma duk da cewa na girma kuma ina da shekara 21, ina rawar jiki da tsoron kwanciya ni kaɗai. Kuma wani lokaci nakan yi gaggawar zuwa in kwanta a jikin ƙanwata don in ji aminci. Bayan waɗannan mafarkai masu ban tsoro, Sara ta fara samun wasu ikon daban. Na fara sanin abubuwa da kuma jin su kafin su faru. Idan wani ya gaya mani wani abu, nakan ga kaina na san abin da zai faru kuma in ce masa, ka kula, zai faru da kai kaza da kaza. Kuma haƙiƙa, maganata tana zama gaskiya kalma da kalma. Wannan ba komai ba ne. Idan wani ya takura mani ko ya cutar da ni, to wani abu mara kyau dole ne ya same shi ko wata musiba ta faɗa masa a ranar nan. Ko dai ya yi haɗari, ko ya yi rashin lafiya, ko ya yi asara a kasuwancinsa. Abin da ke da muhimmanci shine yana wahala a ranar da mutumin ya ɓata min rai kuma musiba ta same shi. Har ta kai ga mutane sun fara raɗa-raɗa suna cewa ni 'yar aljanu ce, kuma akwai aljani tare da ni. Kuma sun fara yi mani ba'a ko wasa. Duk abin da muka yi sai su ce, ku tambayi aljanunku. Misali, su ce mini, ki gaya wa aljanin. Abin ya zama dariya a gare su, amma rayuwata ta lalace, kuma ban iya barci saboda waɗannan mafarkai masu ban tsoro. Kuma a lokuta da yawa nakan buɗe idanuna daga barci in ga wani kwance a gefena. Kuma duk lokacin da maganar aure ko alaƙa ta tashi, mutumin da yake so na kwatsam sai ya nisanta daga gare ni kuma ya ɓace ba tare da wani dalili ba. Bayan wani lokaci, na koma wurin malamar Amina na tambaye ta game da labarina. Sai ta ce min cewa abin da ke tare da ni aljani mai soyayya ne, saboda zamana a gida ni kaɗai ba tare da tufafi ba, da kuma yawan kallon kaina a cikin madubai. Sai ta ce min, ki rufe dukkan madubai a cikin gidanku, kuma Alƙur'ani kada ya daina daga cikin gidan ko da daƙiƙa ɗaya. Ko kina nan ko baki nan, ki ci gaba da kunna Alƙur'ani. Kuma dole ki lazimci sallarki. Kuma ta bani addu'o'i da zikiri, ta kuma ce min in karanta su. Haka kuma ta bani ruwa da aka karanta a ciki kuma yana da ƙamshi. Sai ta ce, Wannan za ki yi wanka da shi a wuri mai tsafta na tsawon kwanaki 3. Kuma a cikin waɗannan kwanaki ukun, duk abin da kika yi mafarki, ki zo ki gaya mini. Kuma haƙiƙa, na yi abin da ta umarta na tsawon kwanaki 3, kuma a rana ta uku, na yi mafarki cewa ina cikin kejin kaji ko kuma kamar yadda suke kira a Masar gidan kaji. Kuma akwai wani zakara ɗaya. Wannan zakara ya kasance mai baƙin ciki, kuma kwatsam sai ya canza ya zama mutum mai kyau sosai. Ya ce min, "Tsakanina da ke, ba ki so na?" Sai na amsa masa na ce, "Me yasa ba zan so ka ba? Ta yaya ba zan so ka ba?" Sai ya amsa min ya ce, "Sauko, me yasa wannan abin kunyar? Wannan lokacin don ki fitar da ni ne kuma ki yi tafiya da ni." Sai na ce masa, "To, zan gaya mata ta barka. Ina son ka." Sai Sara ta ce, kuma haƙiƙa a cikin mafarkin, ban so in nisanta daga gare shi ba saboda yawan kyawunsa. Kuma kwatsam sai na ga wannan kyakkyawan saurayin ya canza kama, ya zama mai rashin lafiya, kuma ya faɗi ƙasa ya narke kuma bai iya tafiya ba. Ina miƙa hannuna ina ƙoƙarin in taimake shi, sai na ga ƙasa ta raba tsakanina da shi. Kuma kwatsam sai ƙasar ta haɗiye shi, sai na farka da tsoro. Nan take na kira Malamar Amina na gaya mata abin da ya faru da ni. Sai ta ce min, "Haƙiƙa, wannan shi ne aljanin, kuma ya san cewa za ki fitar da shi a cikin wannan kyakkyawar siffa don ki canza shi." Sai Sara ta ce, na je wurin Malamar Amina don in ce mata, ki bar shi. Ya san duk abin da ke faruwa kuma yana taimaka mini, kuma yana da kyau. Amma ita, malamar, ta ce min, zai hana ki, kuma ba za ki taɓa auren namiji ba. Ba za ki taɓa ganin namiji ba, kuma duk rayuwarki za ta zama matsaloli da baƙin ciki. Sai na ce mata, to, ki fitar da shi, ba na son shi. Sai Malamar Amina ta riƙe hannuna kuma ta fara karanta min Alƙur'ani. Tana shafa mai a hannuna, tana shafa shi a bayan hannuna da tafin hannuna. Sai Sara ta ce, na rantse da Allah, na yi barci kuma na ga kamar wata zaren hayaƙi yana fitowa daga hannuna yayin da take karanta Alƙur'ani. Na tsorata sosai kuma na ji kamar raina yana fitowa daga gare ni. Kuma lokacin da na kalli wurin da hayaƙin yake fitowa, sai na ga cewa ya zama rami ƙarami wanda baya nan a baya. Wurin bai yi mini ciwo ba, amma wannan sautin yana fitowa daga gare shi. Na ce, me wannan da nake gani da idanuna yana fitowa daga hannuna? Subhanallah, bayan wannan zaman, mafarkai masu ban tsoro sun ci gaba na ɗan lokaci kaɗan, sannan suka ɓace gaba ɗaya. Kuma duk waɗannan mafarkai masu ban haushi sun ƙare, kuma rayuwata ta fara kyautata a hankali, har zuwa ranar da aka yi min aure. Har ma da batun sanin abubuwa kafin su faru, wannan abin ya tafi. Kuma rayuwata ta yi kyau sosai, kuma a zahiri, wannan gogewar ta yi tasiri a kaina sosai kuma ta koya mana abubuwa da yawa, cewa sallah ita ce katangar da take kare mu daga dukan waɗannan abubuwa. Ba zai yiwu mu daina sallar mu ba, kuma yawan madubai a cikin gida ba kyau. Kuma abu mai muhimmanci kuma shine mutum ya sanya cikakkun tufafinsa yayin barci. Saboda akwai halittu a kusa da mu ko da ba mu gansu ba, suna ganin mu, kamar yadda suke zaune tare da kai a cikin ɗaki. Kun fahimci abin da nake nufi? Mai ba da labarin ya ci gaba, ni a nan ne alfijir, ma'ana me ya faru da ni? Na ƙare, gashin jikina gaba ɗaya ya tashi, tabbas da daddare shiru, kuma nakan ji sauti da sauti. Kuma in juyo kuma yanayina ya zama na firgici. A irin shekaruna, bari mu koma kan masu laifi, sun fi kyau sosai, Mun fara yi musu ɗan dariya, kuma mu ɗan matsawa su. Ba za mu iya daina su ba. Wallahi, dole mu sha ruwa bayan wannan tsoron da ya same ni. Ni ma ina tare da ni, me ke faruwa? Hotunan azahar, hotunan safiya. Ƙarshen labarinmu na yau. Ina fatan na isar muku labarin ta hanyar da ta burge ku. Idan wannan shine karo na farko da kuke kallo na, kada ku manta ku yi subscribing a tashar. Kuma idan ku masoyana ne, kada ku manta ku yi like. Like yana da muhimmanci sosai. Kuma ku kunna alamar sanarwa don ku sami duk wani sabon abu da zaran ya fito. Kuma a ƙarshe, ina cewa muku, ina son ku sosai sosai sosai. Allah ya ba ku lafiya. Tare da ku ɗan uwanku Muhammad Al-Abbas Al-Muhajirin. Mu je ga fitilar mai kyau da daɗi gaskiya.